الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، ثم تاب عليهم، إنه بهم رءوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana da kasancewa a cikin wannan masallaci domin karatun Alƙur'ani mai girma da kuma bayani game da ma'anonin ayoyinsa daidai gwargwado, wanda idan ba mance ba muna cikin Suratul Tauba. To yau muna 6 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443. Wannan ya zama daidai da yau 7 ga watan Afril, miladiyya shekara ta 2022. A jiya mun kwana ƙarshen aya ta 116. Za mu tashi yau insha Allah aya ta 117, kamar yadda malam ya karanta yanzu. Allah ta'ala ya ce, laqad taballahu, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuba, bi ma'ana ya dawamar da tubarsa, alan nabiyyi, wato ga annabi, wal muhajirin, da kuma muhajirawa, mutanen da suka yi hijira, suka yi ƙaura, suka dawo Madina, su ma Allah ya karɓi tubarsu. Kenan wannan aya ta nuna mana cewa in ma har akwai su kurakurai da sun kai, to Allah ya yafe musu kuma ya karɓi tubarsu. Wal ansari, haka nan ma lansarawa mutanen Madina, su ma Allah ya karɓi tubarsu. Alladhina taba'uhu, waɗannan da sun gabe shi, wato mutanen Makka da mutanen Madina, dama su ne galibin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abinda wasu sun kai cikinsu na rashin zuwa wurin yaƙin Tabuka, to Allah ta'ala ya aiko cewa ya yafe musu. Yawwa.
Suka bi shi fi sa'atul usra, a cikin wani lokaci mai tsananin gaske. Wato malamai sun ce yaƙi ne mai tsanani, ba tsananin zafi, har ma ya kasance namiji biyu suna iya raba ɗan dabino guda saboda wahala. Dabino ta guda tallintal suna iya yanke shi biyu, kowa ya ɗauki rabi. Wannan ba sha'awa ba ce, a'a, wahala ta kawo wannan. Suna jin yunwa, yunwa ta gashe su, har ya kai ɗan dabino na guda suke iya tsagawa biyu, guda ya ɗauki rabi, guda ya ɗauki rabi. Kaga wannan wahala ta kai wahala. Sannan kuma ana iya samun mutum 10, mutum 10 suna wato musanya ta raƙumi. A jera mutum 10, guda ya raƙumi. Misali, idan za a tafi zuwa Sokoto, in ya kai guda, in ya kai Mamman Suka ya sabka, wani ya hau. Shi ma in ya kai kamar Tudun Doki ya sabka, wani ya hau. Ya kai kamar Gwadabawa ko can gaba kaɗan ya sabka, wani ya hau. Haka dai, haka dai, haka dai, haka kai. Saboda ga mutane da yawa, amma kuma babu dabbobin hawa. Wahala ke. Sannan zafi ya yi tsanani, ya yi tsanani, har an waye gari mutane suna iya kayar da raƙumi su yanka shi, ruwan da a cikin tumbi ne su sha ruwan, saboda ƙishirwa. Ruwan tumbi na raƙumi ana iya kada raƙumi ba don komai don ɗaya a yanka shi a sha ruwa. Kaga wanga yaƙi ba shakka wahala ta kai wahala. Allah ƙara masa yadda. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan da wato zukatan wasu daga cikinsu har sun karkata zuwa ga ƙin zuwa yaƙi. To wannan karkatar sun kai, Allah ta'ala ya musu gafara, ya yafe musu. Thumma taba alaihim, sannan Allah ta'ala ya karɓi tubarsu ta hanyar dagewa akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi mai rausa-rausan jin ƙai ne gare su, kuma wato mai jin ƙai. Allah ta'ala ya samu gane. Ci gaba.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت، حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Wannan tuba da Allah subhanahu wata'ala ya karɓa musu, wato an ambace su ne matsayin gaba ɗaya, don kamar yadda muka ambata, galibin sahaba annabi ya mutanen Madina ne da mutanen Makka. Sai kuma Allah ta'ala ya keɓance waɗansu mutane guda uku saboda muhimmancinsu. Su ne mutanen da muke yawan buga misali da su karatunmu na shekaran jiya da ma jiya. Shi ne Allah ta'ala ce wa ala thalathati alladhina khulifu. Haka ma Allah ya karɓi tuba da sahabin can guda uku da sun ƙi zuwa yaƙi. Domin Allah ta'ala ya gano cewa sun ƙi zuwa yaƙin ne ba wai don munafunci ba, saboda kasala ne. Shine Ka'ab bin Malik da sauran 'yan uwansa guda uku, guda biyu. To Allah ya karɓi tuba gare su, su ma sun ƙi zuwa yaƙi ne hatta idza daqat alaihim al-ardu, Har sai da ƙasa ta yi kunci gare su, ta yi musu kunci, wato sun waye gari babu inda za su tafi. Kamar da muka ambata, an yanke alaƙa da su ta tsawon kwana 50, babu mai musu magana. Da sai da aka waye gari har da ma matan aurensu an ce kowace ta koma gidansu, ba a musu sallama, ba su yin sallama su. Sannan kuma ba su saye, ba a saye musu, ba su saye, ba su sayarwa. Kaga wannan ba shakka kunci ya kai kunci, ƙasa ta yi kunci gare su. Mutum ya kasance yana zaunawa cikin gida ya kama rusu kuka, ba mai ce mishi misa kuka, ya yi zuwa su musu magana. Allah samu gani. Bima rahabat, wato ƙasa ta yi kunci gare su har da yalwar da aka ta ga ƙasa da faɗi, amma sun ta yi musu kunci. Wa daqat alaihim anfusuhum, kuma wato kawunan su ma sun yi musu kunci. Wa dhannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. Ita kalma ta zannu tana da ma'ana guda biyu. Wasu malamai sun ce idan an ta biyo bayan zannu, to tana nufin tabbaci. Da haka nan wa zannu yana nufin aikanu, wato sun tabbatar yanzu kam Allah malja'a min Allah illa ilayhi, babu wurin fakewa mutum ya gudu ya guje ma hukuncin Allah sai zuwa ga Allah. Wato ba wurin da za ka je ka ɓoye in ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Thumma taba alaihim, bayan da suka tabbatar da haka, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubarsu, ya kuma cusa musu dabara da kuma cewa ya kamata su tuba ɗin. Liyatubu, domin su tuba. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba kuma mai jin kai. Wato ya karɓi tubarsu, kamar da malai yake cewa nan, taba Allahu alaihim min hadha al-khas liyatubu ammatan an kulli ma madha. Wato Allah ya karɓi tubarsu daga wannan laifi da sun kai keɓantacce, don su samu damar yin tuba ga dukkanin sauran laifuka. Wal yatubu ila Allah inabatan kamilatan, saboda kuma su tuba zuwa ga Allah tuba ta gaba ɗaya. Ka'ab dan Maliku ya ce, ya Rasulullah, taubatani an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allah wa rasulihi. Qala sallallahu alaihi wasallam, imsik alayka ba'd malika wa huwa khairul lak. A lokacin da wannan aya ta sauka, Ka'ab dan Maliku ya yi tuba, sai da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tunda Allah ta'ala ya karɓi tuba ta, tuna alƙawari zan sadaka da dukkan dukiyata. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya kai Ka'abu, wato ka riƙe wani abu daga cikin dukiyarka, ba gaba ɗaya ba. Qala, sai ce, fa qultu fa inni amsiku sahmi alladhi bi Khaybara. Wato abin da kawai zan riƙa cikin dukiyata shine rabona da na samu na yaƙin da aka yi na Khaybara, amma da ba su ba, dokar abin da mallaka dukiyata na miƙa maka. Wa qultu ya Rasulullah, innama najani Allahu bis-sidqi, wa inna min tawbati alla uhadditha illa sidqa ma baqaitu. Sai ce na sani cewa abin da ya kawo min sanadiyyar tuba shine dagewa ta akan gaskiya. A daidai lokacin da kowa ke zuwa yana yin ƙarya, yana cewa abin da ya tsaye da shi shine kaza, alhali kuma ba wannan abu ba ne. Ni kuma sai na zo ni faɗi gaskiya ta, ban yi ƙarya ba. Don haka ni kuma na yi alƙawari ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba zan ƙara yi masa ƙarya ba, ba Zan ƙara ba da labari bai zama makareci har abada. Shi a abin da yake nufi. Qala, sai ce, fa wallahi ma a'lamu ahadan min al-muslimina ablahu Allah min as-sidq fil hadith منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم ahsana mimma ablani Allah ta'ala. Yace kuma wani abu daban, tun daga lokacin da ya faɗi wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma ba san wani mutum ba da Allah ta'ala ya jarabta, wanda Allah ta'ala ya kama jarabawa ta ga yanayi ya shiga ciki wanda ya kamata sai mutum ya yi kada sai ya hita, irin yadda Allah ta'ala ya jarabce mu. Wato shi Ka'ab dan Maliku, bayan da ya samu wannan kukuta daga wannan zunubi, Allah ya sako da aya ya karɓi tubarsa, to ya ce Allah ta'ala ya jarabta shi daga yanayi daban-daban wanda ya kamata sai ya yi kada domin ya kukuta, amma kuma bai yi wannan ƙarya ba. Sai ce, wallahi ma ta'ammattu kadhibatan منذ qultu zalika li rasulillah, ban taɓa yin gangancin ƙarya ba tun lokacin da ambaci wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ila yawmi hadha, zuwa wuni na wanga. Wa inni la arju an yahfazani Allah azza wa jalla fi ma baqiya, kuma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ni wato har tsawon rayuwata. To anan ne Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙarin bayani bayan wannan yasa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'a sadiqina, kasance tare da masu gaskiya. Ya jama'a musulmi, nan za mu iya gano cewa ita gaskiya tsare ta ba ƙaramin wahala gare shi ba, domin kuwa irin yanayi wanda waɗannan sahabbai suka shiga yanayi ne wanda wato abu kaɗan za ka yi na ƙarya sai a ƙyale ka, tun daga munafukai suna kawo ƙarairayi kuma ana karɓar masu. To me zai hana kai ma kai ƙaryar, ƙila ka kauce, ko kuma wani ya ce bari ya yi ƙarya, in ya zo daga ba sai ya tuba. Amma duk da haka waɗanda sahabbai ba su yi ƙarya ba saboda gudun ba mamaki kafin mutum ya je gida ko kafin mutum ya bar wurin Annabi ya faɗi ya mutu, alhali kuma ya mutu yana mai sabo. Don haka nan ma Allah ta'ala ya ba su tsarki, har ma yana kiran mu zuwa ga mu yi hali irin nasu. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu yin gaskiya. Ai bi an taltazimu as-sidqa, wato ku lazimci yin gaskiya. Ku ci gaba.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Na'am. Thumma ya'ti bayanun shamil. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo bayani gamsasshe gamamme li ahli madinati allati hiya qasbatu bilad al-islam. Wato Allah ta'ala cikin wannan aya zai zama da bayani gamamme Game da mutanen Madina. Me yasa? Saboda kasancewa ita Madina ita ce kamar matattara ta dukkanin wani gari na musulunci, wato ita ce hedikwata ta addinin musulunci ga baki ɗaya. Wa quwwati imanihim, da kuma saboda ƙarfin imanin su mutanen Madina. Wa ma bazaluhu fi sabilillah, da kuma abinda sun ka miƙa na rayukansu da kuma dukiyoyinsu saboda Allah kawai. Sai Allah ta'ala yake cewa ma kana li ahli Madina, bai yiwa, bai kamata ba ga mutanen Madina, wa man hawlahum, da waɗanda a gefe-gefe da su, min al-a'rab, na larabawan ƙauye, an yi takallafu an rasulillah, wato su saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke zuwa wurin yaƙi. Wala yargabu bi anfusihim an nafsihi, kuma bai kamata ba gare su a ce suna son kansu su kyamaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ita wannan kalma ta ragiba tana ta'adiya da harafi guda uku. Takan zo ragiba anhu, takan zo kuma ragiba ilaihi, takan zo kuma ragiba bihi. In ta zo ragiba anhu, bi ma'ana ya kyamace shi. In ta zo ragiba ilaihi, wato ya yi kwaɗayin abinda aka hannun shi. In ta zo takan zo kuma matsayin ragiba bihi, wato ya so shi. Shi ne abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar ragiba an sunnati fa laysa minni, wato wanda ya kyama daga sunnata bai tare da ni. Haka nan ma yana cewa Allah ta'ala yake cewa man ragiba an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, wato ba mai nuna kyama ga hanyar Annabi Ibrahim sai wanda ya wutar da kanshi. To bai kamata ga mutanen Madina su nuna kyama zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma su so kansu, bai kamata ba gare su. Ai bi an yasunuha amma radiyahu li nafsihi min ash-shada'id, wato su kange kawunansu saboda abin da a cikin wahalhalu na zuwa yaƙi, bai kamata ba gare su. Allah ta'ala ce zalika bi annahum, wannan saboda su la yusibuhum dhama'un, wata kishirwa ba ta samun su, wala nasabun, ko kuma wani wahala, gajiya, wala makhmasa, ko kuma jin yunwa, ita ce makhmasa, wala ya ta'una fi sabilillah, a cikin daga kalmar Allah, wala ya ta'una mawdi'an, ba su taka wani mataki ba, ya gizu alkufara, wanda zai kusatar da kafirai, wala yanaluna min aduwwin nailan, ba wani abu da zai same su abin samuwa wanda kafirai suka kashe su ko suka ji musu rauni, illa kutiba lahum bihi amalun salihun, face sai an saka musu, an rubuta musu lada ta aiki na ƙwarai ga wannan aiki da sun kai. Wato suna wahala tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa wani yaƙi tare da shi. Da haka bisa wannan sifofi nasu, Allah ta'ala ya ce bai dace ba da su a ce sun yi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wurin yaƙi. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina, lalle Allah ta'ala baya tozartar da lada ta masu kyautatawa. Wannan shine sifa ta sahabbai da Allah ta'ala yake yaban su, mutanen Madina ko mutanen Makka. A bisa ga wannan kenan, wannan ishara ce ta cewa son sahabbai ibada ce, haka nan ma ƙin sahabbai shi ma munafunci ne. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen Madina ba mai son su sai mumini, haka nan ma ba mai kyamar su sai munafiki. Allah ta'ala ya kiyaye mu daga sharrin munafiki. Ci gaba.
ولا ينفقون
Nafaqatan, haka nan ma ba su ciyar da wani abin ciyarwa ba, sagiratan wala kabiratan, shi wannan abun ƙarami ne ko babba ne. Wato sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam in suka ciyar da abin ciyarwa, ladarsu tana ninninkuwa sama da taka lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tasubbu ashabi", ko kar ku zagi sahabbaina. "Law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin zahaban", da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu, wanda ya zo Makka ko Madina ya ga dutsen Uhudu, wato katon dutse ne. Da a ce mutum guda cikin mu yanzu ya ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinari, Annabi ya ce ma balaga mudda ahadihim, to ba zai kai kwatankwacin mudun ɗayansu ba na alkama. Ya ce mudu, ai alkama ke nufi. To mudu dai wannan mudun nabi da ka sani, wanda ana haɗe guda huɗu a cikin kono a ba mutum guda a lokacin da ake da zakar da kai. To mudun ɗayansu na alkama ya fi ƙarfin sadakar za ka yi ta zinari wadda ta kai girman dutsen Uhudu. Wala nasifahu, ko kuma rabin ma mudun ba za ka kaiwa ba. Da haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne wanda Allah ta'ala ya zaɓo masa da kanshi, ya ba shi su cikin wannan lokacin da yake da buƙata. Ya ce wala kabiratan, ko kuma abin da sun ka siyar kila babba ne ko ƙarami, wala yaqta'una wadiyan, haka ma ba sa yanka wani ainihin rafi, wazazzabo, rafi mai kayoyi ko mai duwatsu, illa kutiba lahum, fa sai Allah ta'ala ya rubuta musu lada. Wannan liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, domin ya saka musu mafi kyau da abin da sun ka aikata, kamar da Allah ta'ala yake cewa lillazina ahsanu husna wa ziyada. Wato wanda sun kyauta, Allah ta'ala zai ba su kyakkyawa irin abin da suka kyautata, sannan kuma zai ba su ninki haka, wa ziyada kuma ƙari. Allah samu gane. Sai gaba.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يهتدون، لعلهم يحذرون.
Na'am. Sai Allah ta'ala yake cewa nan, ma kana al-mu'minun liyanfiru kaffatan. Ana zuwa a nemi a tafi wurin yaƙi, to bai kamata ba gaba ɗaya a gargaɗe gaba ɗaya a tafi. Wannan aya malamai sun yi saɓani game da saukarta. Suna ganin cewa ta sauka ne a bisa bayani na masu zuwa yaƙi, cewa ya kamata za a tafi wurin yaƙi, to a rage wasu. Amma yaƙin kala biyu ne. Akwai yaƙi irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tura rundunar yaƙi a je wurin yaƙi. Sannan kuma akwai yaƙi wanda Annabi da kanshi yakan tafi tare da sahabbansa. To in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gida, to ya zama wajibi ga kowa ya bi shi. Da haka wannan ita kuma aya ta keɓanci yanayi na biyu, shine wanda ake ɗiban mutane a tura su wurin yaƙi, amma shi Annabi ba zai tafi ba. To irin wannan yaƙi bai kamata ba gaba ɗaya mutanen Madina su bar gari su tafi. A raba biyu, wasu su tsaya, wasu kuma su tafi. Sannan wasu malamai sun ce ta sauka ne bisa sha'anin masu zuwa neman ilimi, cewa bai kamata ba a ce a zauna cikin gari a yi raddat, a ya kamata a samu sojojin su neman ilimi musamman na addini, na shari'a, su dawo su karantar da bayin Allah. Ala ayyati hal, Kowane ɓangare wannan aya tana iya shiga ciki. Allah ta'ala ya ce, wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafatan. Bai kamata ba, bai yiwa ga mu'minai gabaki ɗaya su fita gaba ɗayansu. Don haka, falaula nafara min kulli firqatin, me zai hana a samu wasu jama'a daga kowane irin kabila, firka, matsayin wakilci, minhum ta'ifatun, a samu ta jama'a daga cikinsu su tafi su neman ilimi ko kuma su yaƙi, amma kuma saura su kuma su zauna saboda kula da ƙananan yara da kuma mata. Liyatafaqahu fi din, dan su nemi fahimta a cikin addini. Wannan ke ya nuna cewa wannan aya ta fi ƙarfi wajen wato kwadatar da mu zuwa neman ilimi, domin shi ilimi kala biyu ne ta ɓangaren hukunci na neman shi. Akwai ilimin da ya zama wajibi ne a nemo shi, kamar ilimi na fardu ain, irin ilimi na wato tsarki na ibada, da kuma ilimi na sallah, da ilimi na aikin hajji ko zakka ga wanda da dukiya, ko kuma ilimin hal, wanda wato ka samu kanka cikin wani irin yanayi wanda dole ne sai ka nemi ilimin wannan yanayin. Kamar kana kasuwanci misali, to dole ne ka nemi ilimin kasuwanci. Kamar misali kana da aure, dole ki nemi ilimin zamantakewa ta aure da sauran da yanayin da za ka iya samun kanka. Akwai ilimin da kuma yana zama wa fardu kifaya ne, wato farilla ce amma kuma ta isuwa. Kamar likita, ba dole ba ne sai kowa ya nemo ilimin likitanci a cikin garin Amarawa misali, amma dai bai halatta a ce gaba ɗaya cikin Amarawa babu wanda da ilimi na likitanci. Da sauran ilimukan da suke wannan iya ɗauke ma wani. To amma dai gabaki ɗaya duk wani yanayin da ka samu kanka cikin shi ya zama wajibi kanka ka nemi ilimin shi. Wannan shine wanda mai ahalari yake cewa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ga mutum ya nemi, wato ya yi wani aiki, face sai ya nemi ilimin wannan aikin, sai ya san hukuncin da Allah ta'ala ya yi cikin wannan aiki. Allah sa mu gane. Daga dai wannan aya tana kwadaitar da mu zuwa ga neman ilimi kuma wani iri ne. Liyatafaqahu fi din, domin su nemi fahimta a cikin addini, wala yunziru qaumahum, kuma wato su yi gargaɗin mutanen su in sun dawo. Wato ka ta ka nemi ilimi, in ka dawo ka isar da saƙon wannan ilimin zuwa ga mutanen. Idza raja'u ilaihim, idan sun ka dawo zuwa gare su, la'allahum yahdharun, ko cewa za su yi sauna, bi ma'ana su wa'aztu, ya'lamuna ma yajibu alaihim min wajibati dinihim, wato su san abin da zama wajibi kansu na wajibin addinin su. Wala yaqumu aidan bi mutatallabati hayatihim ad-dunyawiyya, kuma su yi tsaye, wato su san abin da rayuwarsu ta duniya take buƙata su sani. Don haka fala budda lil ummati an taquma rijaluha fi kulli mayadin hayati. Malam Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ji kanshi, ya ce ba makawa ya zama wajibi ga kowace irin al'umma mazaje daga cikinsu su yi tsaye cikin kowane fage na rayuwa. Wa illa falam takun ummatun mustaqillatan. Kuna faji yan uwa. Mala ya ce in ku an ka waye gari ba tashi an ka nemi ilimi ba, to har abada al'umma za ta zamo ko cikin bauta take.
Ta zama al'umma ce bayi, sun zama bayan al'ummomi. Ba yadda za a yi mutum ya samu yanci alhali wani jahili. Don haka ya kuma ta kuna da lokaci, kuna da dama ta neman ilimi. Na farko dai ga kuma kwashen kula da yawa irin maza, sannan kuma ga ƙarancin nauyi na gida ba naku ba ne. Da haka za ki zama ɗiya mai yanci, amma in kin nemi ilimi. Amma duk nasabaki, dukkanin abin da ki samu na wato dama da kulawa, ki ɗiyar wane ce ko ɗiya mai kuɗi wane ko alhaji wane ko sarki wane, to wannan nasaba ba ta amfanin ki idan har baki nemi ilimi ba. Wani mawaƙi yana cewa: laysal fata man qala kana abi, lakinnahu man qala ha ana za. Ba ɗan saurayi ba ne, ba mutum ba ne mai nasaba wanda ya ce ai ni ɗiyar wane nake ko ni ɗan wane ne. A wanda aka nasaba kama wanda aka iya tinkaho da kai ne shine wanda ya ce ni ne wane, ba ni ɗan wane ba ne. Don haka nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɗaitar da mu maza cewa mu auri mata ma'abuta addini, sanda yake cewa ana iya auren mace saboda nasabarta, kuma ana iya auren mace saboda kyanta ko kuma saboda dukiyarta. Amma kuma ƙarshe abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: fa alayka bi zati din taribat yadaka. Na hore ka ma'abuciya addini, wato sai ainihin hannun ka su samu riba. Kaga shi kuma addini ai bai yiwa in babu ilimi. A taƙaice dai akwai kwadaitarwa ga hanyar ta neman ilimi. Allah ba mu damar neman ilimi kuma mu kawar da jahilci. Wa huwa amrun hayyun fi kulli waqtin wa hinin wa asrin. Mala ya ce shi wannan umarni na a samu jama'a su neman ilimi, to umarni ne wanda a rayayye, umarni ne na koyaushe, kowane lokaci kuma kowane zamani. Ya ce wa zakarar tafaqquha fi dini yubayyinu ahammiyatahu, wato wa dhikru tafaqquhi fi din yubayyinu ahammiyatahu. Ambaton fahimta cikin addini wato yana bayyana maka mahimmancin shi addinin, cewa ba a yin shi sai da ilimi. إذ به ترتبط الأمة بالقوانين الإلهية المرضية. Domin da addini ne al'umma za su haɗu da dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda shi Allah ya yarda da su, da zarkulli a wurin kowa. Wato kenan ilimin farko shine ilimin addini. Wa baqil ma'lumati wal fununi min al-isti'dadat lil quwwati war ribat li hifziha. Sannan sauran ilimin muka su biyo baya, ilimin likitanci, ilimin engineering, ilimin sana'a, ilimin tuƙin mota, ilimin tuƙin jirgin sama da sauransu da sauransu. Dukansu ilimin muka ne, amma dai ilimin farko na wajibi shine ilimin addinin musulunci. Da haka ƙasar mu gabaki ɗaya tana zama wa mai yanci ne, amma idan mun samu ilimi. Da haka abin da ke faruwa a halin yanzu na rigingimu da kuma rashin zama lafiya, ana gaya muku yan uwa, wallahi duk abin da ke kawo shine rashin ilimi. Amma in akwai ilimi, insha Allah ana samun dama abubuwa da yawa. Allah ta'ala ya samu gane. Ku ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, qatilul ladina yalunakum minal kuffar, wato ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku na kafirai. Wannan umarni ne cewa tunda mun ce wannan sura tana ta sauka ne saboda yanke alaƙa tsakanin mushrikai da musulmi. To ya za a fara shine in za ka fara yaƙi, ka fara yaƙar na kusa da kai.
Anan ya nuna komai kusancin ka da kafiri, inda kafiri ne ta hanyar zumunta kila ko ta hanyar wata alaka ta ma'amala, to bai hana ya sauka da ayi yaƙi a yaƙe shi a wancan lokaci. Ya kuma su imani, ku yaƙi masu bi maku, wato na kusa da ku cikin kafirai. Al'aqrabu fal aqrabu minhum, shine ma'ana wannan. Wal yajidu fikum ghilza, abinda ake so su gane cewa kuna da kaushi tsakanin ku da su. Wannan a lokacin da musulunci ya da ƙarfi sosai, musamman zamanin Umar bin Khattab, kafirai ba su da sakat, domin ko hanya an ka biyo, abinda aka doka ga kafirai shine kafiri lalle ya dinga bin gefen hanya, tsakiyar hanya na musulmi ne. Sannan tara arna alkawari da aka ba su dama su yi ibada a ƙarƙashin daular musulunci shine ba a yadda ba su gina coci mai doguwar hasumiya, ba a yadda ba su dinga rataye cross ga gabansu, ba a yadda ba su dinga yada wato manganu irin na kafirci. Da haka koyaushe musulunci sama yake. Inna dina inda Allahi al-islam, addinin musulunci shine addini guda karɓaɓɓe. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ya nemi wani addini wanda ba na musulunci ba, to Allah ta'ala bai karɓar masa har abada. Allah ya sa mu gani. Wato su samu kaushi daga wajen, amma kaushin ba tare da tsallake dokokin shari'a ba. Ko mutum na kafiri, akwai yanayin mu'amala wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama a mu'amalance shi da wannan mu'amala. Wato mu'amala ta makwabtaka ya halatta, cinikayya ma kai da shi ta halatta, harkar jinga, sashi aiki ko saka aiki, wannan duka ya halatta. Amma dai kada ka ɗauki wilaya ka gabaki ɗaya ka damƙa mishi. In kai haka ka yi kuskure. Wa alamu, ku sani cewa annallaha ma'al muttaqin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu tsoron Allah, zai taimake su kuma zai ba su kariya ta kowane irin lokaci. Wala anna surata nazalat li qat'i al-alaqat bayna al-ummati al-muslima wa ghayriha. Mala ya ce kuma wannan sura, kamar da muka sani, ta sauka ne saboda yanke alaƙoƙi tsakanin al'ummar musulmi da kuma wata. Wa ashaddu musibatin ala ummati munafiquha. Amma kamar da muka bayyana, mafi tsananin tsoro da kuma wahalsuwa a cikin al'umma shine munafukan cikinsu. Idhum dakhiluna fi wasatiha, saboda ko munafukai cikin mu suke, ba daban suke ba. Wa mu'addaduna min afradiha, kuma yana kirgan jama'a an kawo ga munafiki ana sa shi musulmi ne, saboda an ga yana sallah yana kallon gabas, sai a ce to shi ma ya musulmi ne, shi yasa alhali kuma ya ɓoye kafirci. Wala budda min ma'rifatin wadihi ayatin tubayyinu nifaqa min al-ikhlas. Da haka akwai buƙatar Allah ta'ala ya kawo mana aya wadda ta bayyana mana halin munafiki don mu san shi. Hatta takuna al'ummatu ala hadarin, dan wani al'umma ta annabi su kasance akan sauna, akan takatsantsan game da sha'anin shi. Sai Allah ta'ala ya ce,
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Ci gaba.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa idza ma unzilat suratun, idan an ka saukar da sura, su munafukai fa minhum, daga cikin su, wato min afradil ummati man tuzhiru fi alaqat alamatul iman, akwai wanda ana saukar da aya ko Qur'ani, To sai alamun munafici ya bayyana gare shi. Ya zai ce? Ya kula yana cewa li ashabihi, ga mutanensa, ayyukum zadatu hadhihi imana. To wai ko an ce Qur'ani yana ƙara imani, to tun kuwa wane ne wannan aya ta ƙara ma imani? Ashe kenan alamun munafunci shine rashin tasirantuwa da ayoyin Qur'ani. Qur'ani in ya sauka, to mai imani ƙara imani yake yi. Idan ka ana karanta ayoyin Qur'ani amma mutum ko a jikin shi, to wannan alamun munafunci ne. Da haka yi masan munafiki ba ka fasin daga nan. Sifofi na munafiki suna da yawan gaske ne. Na daga ciki ya saukar da ayar Qur'ani, shi munafiki bai wasuwa. Waɗannan suna masewa, shin wai ayyukum zaratu hadhihi imana, ta cikin ku wane ne wanda wannan aya ta ƙara ma imani? Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina amanu, to ai su masu imani, fa zadatuhum imanan, Qur'ani yana ƙara musu imani. Wa hum yastabshirun, ya saukar da Qur'ani suna masu albishir, suna nuna farin cikin su. Wa ammal ladina fi qulubihim maradun, amma su kuma waɗanda cikin zuciyarsu akwai marad, shine munafunci, fa zadatuhum rijsan, haka ne ko? Aiwa, sai ya kara musu rijsan ila rijsihim, kazanta zuwa kazantarsu. Wato da munafiki kazami ne, kazami ne na cikin zuciya. Fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, yani kufran ila kufrihim biha. Wa rijsu ash-shay'ul mustaqdar, abinda ake kyama, ake ganin kazantar shi shine rijis, kazanta kenan. Wa matu wa hum kafiruna, za su mutu alhali suna kafirai. Wannan ya nuna kenan munafiki kafiri ne. Illa dai kawai rashin bayyana kafircin ne yasa ba a sauran yanke masa hukunci in ba Allah ta'ala ya bayyana mishi ba. Amma wani abu wanda ya kamata a ce an gane yanzu, gane munafiki sai dai Allah subhanahu wataala. Saboda kuwa a wancan lokaci Allah ta'ala shi yake saukar da aya tana bayyana halayensu. To kuma wani lokaci halin munafunci ya yi kama da hali na kasala, domin so dama za su samu mutum a halin yanzu bai san zuwa sallar jami'i. Wannan bai halitta kai tsaye kace da shi munafiki ne, munafunci irin na wancan lokacin. Sai dai ka ce da shi yana da alamomin munafunci, amma sanin munafuncin sai dai Allah subhanahu wataala, don abu ne wanda a cikin zuciya. Haka nan ma ana samun mutum makareci a halin yanzu, ko mai kwanta alƙawari, alhali ƙarya da kwanta alƙawari alamomi ne na munafunci. To sai dai ka ce da shi yana da alamomi na munafiki, amma yanke cewa wannan munafiki ne gasa sai mun takaransa, saboda munafunci yana da hatsarin gaske. Kuma munafiki kafiri ne, haka Allah ta'ala bayyana ana. Allah ya samu gani. To ci gaba.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Na'am. Awala yarawna, shin ba sa gani su munafikai su wa'astu cewa annahum yuftanuna, su ana jarabtar su fi kulli amin, a cikin kowace shekara ana jarabtar su, marratan aw marratayn, ko dai a jarabce su sau ɗaya ko kuma sau biyu. A jarabce su ta hanyar fari, a yanke musu ruwa saboda miyagun halayensu. Haka nan ma a jarabce su ta hanyar rashin lafiya, amma su kisa wa'astu. Duk abin da muke fama da shi a halin yanzu na jarabawa, to mu iya wasuwa cewa laifukanmu ne. Wato ya kamata mu rage zargin wasu, mu rage zargin shugabanninmu. Allah ta'ala yana jarabtar mu ne daidai shugabanninmu, yana jarabtar mu ne daidai halayenmu. Wato akan ɗora shugaba ne akan mu daidai halayenmu. Munafakai kenan, ashe zargin wani, ka yi laifi ka taka laifinka ka gano na wani, Shi ma alamomi ne na munafunci. Abin da ya kamata laifin ka zama wa'azi gare ka. Da muna haka, da abin da muke fama da shi na ƙasar nan da ya yi sauƙi. Allah shi ya yi muna. Thumma la yatubun, sannan kuma ba sa tuba. Wala hum yadhakkarun, kuma su ba sa wa'azuwa. To wannan halin munafukai ne. Mutum bai ganin laifin shi sai daga laifin wani. Ci gaba.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Na'am.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa idza ma unzilat suratun, kuma idan aka saukar da wata sura, nazara ba'dhum ila ba'd, sai sashen su yana bibin sashi. Wato irin abin kamar kuna ko uku haka a gabari, sai kuna hada baki, kuna hada ido kai da wani. Wato salon yin wancan munafunci kenan. To sukan hada ido, nazara ba'dhum ila ba'd, sai sashi sai kama kallon sashi, ana kallon juna, suna cewa hal yarakum min ahad, shin yanzu akwai wanda ke ganin ku? Bi ma'ana in suna da an saukar da aya suka saurare ta zakyau, amma da sun tashi sun koma gefe sai su kama kallon junansu, ana zunɗen wace aya da aka saukar a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ce ma junansu, ai ba mai ganin ku, dan ba ku aiki ga aya ba, shi kenan ai a wuce wajen. In muna tare da shi mu yi aikin, in mun tashi daga wajen shi kuma kowa sai da yi. Hal yarakum min ahadin, shine ce thumma sarafu, sannan su juya, ay jami'an min majlis al-wahyi khawfan min al-iftitah. Ana saukar da aya su gudu dan gudun kada zaman nan aya tana tona asirin su ne. Munafiki ko yaushe haka yake. Allah ya shirya da mu. Dan haka ba wai munafiki ba, akwai munafiki ko yanzu din, amma gano sa gare ka shi a aiki. Allah ya kiyaye mu daga sharrin su. Sarafa Allahu qulubahum, Allah ta'ala ya karkatar da zukatansu daga bin shari'a. Bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mutane ne wanda ba sa fahimtar gaskiya, saboda ba sa mayar da hankali ana saukar da ayoyi. Mala ya ce bada'at suratu bi bara'ati llahi wa rasulihi min al-mushrikeen. Wannan sura ta fara da kuɓutar Allah da manzansa daga mushrikai. Wata kallamat ala qat'il alaqat, kuma ta yi magana game da yanke alaƙoƙi bainar ummatul muslima, tsakanin al'umma musulmi, wal kuffar, da kafirai, min wajen amin, a fuska gaban miya. Sannan wa taktumu bi bayanin silati bainan nabiyyi wa bainan ummatihi, kuma ta rufe ta ƙare da bayanin alaƙa tsakanin annabi da kuma al'ummarsa. Wa bayani anna ma ja'ahum bihi fa inna ma huwa khairun wa amrun. Kuma wannan sura ta bayyana mana cewa lalle tabbas abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi alkhairi ne kuma umarni ne daga Allah subhanahu wataala. Huwa an ya'tamida ala rabbihi wahdahu, kuma umarni ne cewa shi annabi ya dogara zuwa ga ubangijinsa shi kadai. Hina ya tawalla anhu man ya tawalla huwa nasiru, lokacin da wato duk wanda zai wato nemi jibinta shi zai nemi jibinta da shi, kuma Allah shine mataimakin shi kuma shine wanda ya isa mishi. Allah ta'ala ce laqad ja'akum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Wannan aya ba ta samu shiga saboda ƙarancin lokaci, amma a gurguje akwai tambaya gare mu wadda mun samu jiya. Wannan tana cewa, malam, a yi mana ƙarin bayani. Ta rubuta tambaya ne da rubutun ajami. Malam, a yi mana ƙarin bayani akan mace ko tana shiga masallaci tana haila. Ta ce dan na ji wani malami ya ce tana shiga. To, a dunkule dai masallaci, akan bayani na jumhurin malamai, bai halatta mace mai al'ada ta shigo cikin masallaci, domin kuwa an hana mai janaba shigo masallaci. Da haka ma mace mai al'ada ba ta shigowa cikin masallaci ta kowane irin hali. Sai dai tunda misali nan muna wa'azi, sai ta tsaya waje tunda can ma sauti yana kaiwa. Allah ya sa mu gane. Tambaya kuma ta biyu ta ce, sannan malam, ya matsalar karatunta don tana sauke Ƙur'ani a watan Ramadan? Za ta yi ɗaukar Ƙur'ani ko kuwa ya za ta yi? Shi ne, wato, littattafan na fiƙihu sun yi bayani gaskiya game da hukuncin ɗaukar Ƙur'ani ga mace. Bai halatta ne ga mace mai al'ada ta ɗauki Ƙur'ani complete, Ƙur'ani cikakke. Bai halatta mace mai al'ada ta ɗauki Ƙur'ani cikakke. An gane ko? To, amma ya halatta ta ɗauki juzu'i. Akwai juzu'i, wato akwai hizifi biyu da ake yankawa ga Ƙur'ani, ko hizifi 20 shi ma juzu'i ne. Hizifi 30 ma shi ma juzu'i ne. Kai ko 40 ma juzu'i ne. Da haka, maimakon haka, ba laifi ki karanta Ƙur'ani, ba laifi ki ɗauka, amma ya kasance juzu'i ne, sai ki sauke. Ko kuma in ba juzu'i a ɗakin ki, ki kirawo wata ta buɗe miki Ƙur'ani ki karanta, ba laifi. Musamman, musamman idan akwai tsoron ɓacewar hardarki, ko kuma ke je makaranta ki karanta Ƙur'ani, kina so na yanzu ki yi muraja'a kafin ki koma. Ko kuma kina malama kina karanta Ƙur'ani, ba laifi ki ɗauki juzu'i kina karanta da bayin Allah Ƙur'ani ko da kina da haila. Amma dai abin da abba yi shine a ɗauki Ƙur'ani cikakke a hali ana cikin hali na rashin tsarki. Allah ya sa mu gane. Ina ga nan kuma ƙarshe ta ce, mace za ta iya shan magani don cikar ibadarta? Ina ganin in na fahimta tana nufin shan magani domin rashin zuwan al'ada ko? Eh, shi ne ba laifi. Malamai sun ce ana iya shan magani don jinkirin al'ada cikin watan azumi. Ganin ke ba ki san barki baya kenan. Ba laifi, ana iya shan magani na asibiti, amma dai shawara ki tafi likita, ki tafi asibiti, ki ma likitan musulmi bayani cewa kina son wannan wata kada a sha ki ko guda. Da haka kina son ki sha magani. Idan likita ya ce ki sha, ki sha, ba laifi. Amma in ya hana ki bisa la'akari da tambayoyin da ya yi miki, ko kuma bisa lura da cewa jikinki bai ɗaukar wannan, to kar ki sha. Saboda rashin zuwan al'ada ga mace rashin lafiya ne, kun sani ai. Idan mace ta yi ɓatan wata, to ya kamata a ce ga ciki gare ta. In ku babu cikin nan kenan wani ciwo ya shige ta. Don haka addinance ba ki da zunubi idan kin sha magani saboda rashin zuwan al'ada. Amma idan ya zai kana son ki sha, to ki tafi asibiti, ki ba likita shawara, likita ya baki umarni ki sha. Ina fatan gane wannan. Allah ta'ala ya sa mu gane. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, Allah ka mana sauƙi. Allah ka mana sarari, ya Allah. Allah ka yi mana maganin wannan abubuwa da muke cikin halin da wannan ƙasa tamu. Ya Allah ka mana shugabannin nagari. Allah ka shirya da shugabanninmu. Mata masu ciki Allah saukar su lafiya. Wanda masu ciki kuma Allah ta'ala ya ba su. Ya Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka mana su mai amfani mai albarka ya Allah. Allah.
Allah ka shirya da zuri'an mu. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.